عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Talata. Yau muna nawa ga wata kenan? 11 ko? To akwai mai ja ko an sake mashi? Yake watan kullum sai mun yi gardama ko? To yau muna 11 ga watan uku, watan Rabi'ul Awwal, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1446 ko? Wanda yau ɗin ita ce ranar 9 ga wata ko? Eh? To 10 ga watan tara shekara ta 2024. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Nurul Islam, da ke nan farfajiyar Esteem Learning Center da ke nan Wuse Zone 4, haka ne ko? A nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na Mufsidatul Qulub, wato littafin da yake bayani akan abubuwa da suke lalata zukata. Mun ji cewa abu da mafi girma wanda yake kai wa zuciyar bawa hari babu kamar son rai. Abinda ake ce son rai ko son kai ko ka ce son zuciya. Sai muka ji jerin wasu abubuwa a dararu tiba'il hawa, abubuwan da son zuciya suke haifarwa.
Mun ce 11, amma 10 ga wata, 7 ga watan Rabi'ul Awwal ne, watan Turawa kuma 10 ga wata yau.
Yau 7 ne ko?
Eh, yau 7 ga watan Rabi'ul Awwal.
Yauwa.
Eh, 7 ga watan Rabi'ul Awwal, amma na Turawa kuma yau 10 ga wata.
To ya kamata dai in so samu ne duk masallaci ana rubutawa, duk safiya ana canjawa. To Allah ya taimake mu. Dan duk watan da aka ce maka ba a ba da ko kwabo, to yana da wahala mutane su riƙe. Ana ganewa da ba a biyan duk wani abin da ake yi da yake da alaƙa da musulunci ko mun kaɗan ɗinsa sai kaga an cire shi. Ka duba ƙasar Saudiya, Alhamis Juma'a ne hutu, amma yanzu an dawo daidai da Turawa. Saboda shi Bature yana cin nasara ne sannu a hankali yake samu ya kai ga abin da yake so ya kai gare shi. Allah ya tsare mu da tsarewarsa. Daga cikin abubuwan da son rai yake haifarwa, na ɗaya muka ji cewa ana rasa duniya da lahira, khusranud duniya wal akhirah ko? Na ɗaya kenan. Na biyu, alhawa yaqudu ila dalal, son zuciya yana jan bawa zuwa ga ɓata, ya faɗa cikin wato ainihin ɓata. Na uku, adamul intifa'i bil qur'ani wal mawa'iz, son zuciya yana hana bawa amfana da alqur'ani da duk wani wa'azi da ake yi, shi wannan abin ba zai amfani shi ba. Na huɗu, son zuciya yusidul qalba, yana lalata ita zuciyar kanta, wa yahulu bainahu wa bainas salama, ya hana shi zaman lafiya, ya zama zuciyar bawa ba ta zaune lafiya. Gaba ta biyar, sababun ne li zahabil aqli wal ilmi. Duk wanda ya rungumi son rai, to abu biyu yana rasawa nan take, iliminsa da hankalinsa sai su kubce daga wurinsa. Kaga mutum kamar mai hankali amma yana yin ayyuka irin na marasa hankali. Na shida, al-insilaqu min al-imani duna shu'uri bidhalika. Abinda son rai yake haifarwa, mutum yana tuɓuwa, yana fita daga imani kwata-kwata ba tare da ainihin ya sani ba ko ba tare da ya lura da haka ba. Na bakwai shine Mahlikun ne minal muhlikat ko muhlikun minal muhlikat. Halaka ce daga cikin halake-halake, son zuciya halaka ne. To sai na takwas, yughliqu alal abdi abwab tawfiq. Idan bawa ya rungumi son rai, duk wata ƙofa ta dace sai ta rufe gare shi. Sai a wayi gari ayya ta koru ko ta gushe daga zuciyar bawa, ko dai ta rage ko ma a rasa ta. A wayi gari bawa baya da biyayya, baya bi sai ga abin da zuciyarsa ta tsara masa. Muna gane wannan ko? To wannan ɗaya ne daga cikin abin da ke haifar da wannan. Li'anna sahibal hawa ya'uzzu alaihi wa yakburu fi nafsihi an yuti'a ghayrahu. Mutumin da ya rungumi son zuciya yana jin nauyi, yana ganin ya wuce yayi wa waninsa biyayya. Ana ganewa? Abin da ransa yake so shi zai yi. Dama ɗan adam ana samun sa ne da biyayya ga waɗanda suke gaba da shi. Idan mutum yana da tarbiyya, za ka samu yana da biyayya ga malaminsa. Idan yana yin wani abu aka ce malam wane ya ce ka bari ko ka dakata, sai ya ce ya dakata. An yi lokacin da malami idan almajirinsa ya yi saɓani ya saki matarsa, sai ya ba da umarni ya ce ta koma gidan ta zauna, a kira mai wane, wannan auren ya koma kenan ko da baya so. Ana ganewa? Haka nan uba ko abokin uba amininsa yana iya shiga gidan abokinsa ya hukunci saboda akwai mai akwai biyayya. In ya ce na zauna nan, ya zauna. In ya ce na tashi a nan, ya tashi. Haka nan shugaba mai unguwa ko mai gari ko hakimi ko dagaci ko wanda yake da daraja, idan ya ce a yi za a yi, in ya ce a bari za a bari. Wannan har gobe idan ɗa mai tarbiyya ne, waɗannan mutanen da na lissafa sun isa su tankwara shi, kuma ko me ya zama. Ana ganewa? Ko me ya zama. Amma yanzu yaya? Eh? Musamman wanda Allah ya jarabce shi da wani mukami ko wani matsayi, sai kaga ba mai daraja a wurinsa. Ba mai daraja. Dama waɗanda ake ganin girman su ai malaman addini ne ko? Yanzu ba dare ba rana ko kowa ake yi wurin ganin an zubar da mutuncin malamai. Masu daraja cikin al'umma manya-manya ai guda uku ne. Ana ganewa? Dattawa, sarakuna, sai malamai. An gane magana? Datta masu shekaru mulki na malamai. Ni aka zubar da mutuncin dattawa, aka nuna wa al'umma dattawa ba kowa ba ne su, ba su da wata daraja. Da aka bi ta kan dattawa sai aka dawo aka bi ta kan wa sarakuna, aka mai da sarki kansila ya fi shi daraja. Sai ko ba haka ba? Yauwa, yanzu sarauta ma tana nema ta koma tenuwa tenuwa. Duk wanda ya zo mulki zai zo da sarkinsa. Da ma haka suka tsara abin sai ya fi kyau. Tunda abin bai da daraja, duk wanda ya zo sarauta ya taho da sarkinsa. Ba haka abin ya koma ba? Ba daraja. Ɗan talaka ya ce ya cire sarki saboda ya zama gwamna. Demokuraɗiyya. To yanzu an gama da waɗannan guda biyu. Suwa suka rage? Malamai. To malaman ma an taso su a gaba gadan-gadan. Bi ake lungu-lungu, saƙo-saƙo, a ga an zubar da mutuncinsu. Bari in ba mu ɗan ƙaramin misali. Mafi yawa daga cikinku mutane da dama Sukan ɗauki waya, mutane sukan ɗauki waya su kira malamin addini su ce akwai matsala kaza da matsala kaza tana faruwa, ya kamata a yi magana a kai a tsawatar. Ai mutane suna haka ko? Kuma hakan yana sa a tsawatar, a samu me? A samu alkhairi da ci gaba. To irin haka kwanakin nan an samu wani wanda ya kira waya ga ɗaya daga cikin manyan malamai a ƙasar nan, Dr. Abdallah Usman Gadon Ƙaya. Idan aka ce Dr. Abdallah Gadon Ƙaya, ai kowa ya san shi. Shi fa bayani yake yi cewa an kira shi daga jihar Bauchi. An gaya masa cewa akwai wani hotel a jihar Bauchi da ake aikata baɗala irin abin da bai dace a yi ba. Ko ba haka ba? Ya koro abin da aka gaya masa ne a matsayinsa na mai hirsu wanda yake kwaɗayi a kan imanin al'ummar jihar Bauchi da ma musulmi gaba ɗaya. Sai ya fito da wannan magana a irin tasa fahimta, ya yi bayani domin abin ya kai ga hukumomi a ɗauki matakin da ya dace. Ba shi ne abin da ya ba? Sai daga ƙarshe yanzu an koma wai shi ne ma abin tuhuma. A'a, 'yan majalisa na neman Dr. Abdallah Gadon Ƙaya. Gwamnati ma na neman sa ya zo ya yi bayani. To me kace so ya gaya maka? Sai ka je ka yi bincike ka gane abin da ya faɗa haka ne ko ba haka ba. Ko ba shine ba? Mafi yawan abin da yake tasowa sai 'yan siyasa su siyasantar da shi. Abu ne da ya shafi al'umma sai 'yan siyasa su siyasantar da shi. Shi Dr. Abdallah Gadon Ƙaya malami ne mai wa'azi kuma fitaccen malami sananne, kuma mafi yawan wa'azinsa yana karkata ne akan abin da ya shafi tarbiyya. Duk da kasancewarsa malami wanda yake haɗawa da barkwanci da hikimomi a wurin wa'azi, dama haka ake so, kada wa'azinka ya zama mai tauri ko da yaushe. Haka yake, kuma saƙonsa yana isa kuma ana ganewa. Muna fahimtar wannan. To yanzu ya za a yi a rusa abin da yake faɗa? To yanzu bari a kirawo shi, a zo a tara wasu mutane ganin ya za a yi a ci mutunci ko a mai abin da za a gane cewa abin da ya faɗa ba haka ba ne. Ai abin da ya faɗa ba ƙiyayya yake, bai yiwa a ce Dr. Abdallah Gadon Ƙaya yana ƙiyayya da al'ummar musulmi na Bauchi. Ai ba zai yiwu ba. Ba ƙiyayya ta sa yayi wannan magana ba. Soyayya ce ga jihar, ko ba haka ba, da kuma al'ummar jihar da kuma tarbiyyar da ya shafi wannan jiha. Kuma yakan yi irin waɗannan bayanai akan Kano ma inda yake yana bayani akan wurare. To me yasa wannan karan maimakon abin da ya faɗa a je a bincika cikin sirri a yi bincike, sai a dawo ana ta wasu maganganu? To don haka muna kira ga hukumomi da su nema wa kansu daraja kuma su yi ƙoƙarin kare daraja da martaban malaman addini. Malaman addini ba maƙiyanku ba ne, ko ba haka ba? Malaman addini ba maƙiyanku ba ne. Wanda yake son al'umma da alkhairi ba kamar malamin addini. Yawwa, idan abin da ya faɗa kun bincika ba haka ba ne, sai ku dawo ku ce a mun bincika ba haka ba ne. Kuma baɗalan ma ba a yi ne? Ana yi mana. Ita kanta gwamnatin ba kankan ba ya kai su sa hannu kan wasu yarjejeniya ba, wanda mu dai ba mu da wannan bukatun gari. Duk ba an yi ba. Mutanen nan aka sa musu ido, abinda baka tsammani za mu samu kanmu a ciki. Muna gane wannan ko? Allah ta'ala ya ba mu iko mu kiyaye. So shi mutumin da yake da son zuciya, abin yana girmama a cikin ransa ko a cikin zuciyarsa yawa wani da'a, hatta law kana khaliqahu, ko da mahalicinsa ne, yana jin nauyin yi wa Allah biyayya, baya iya yi wa Allah biyayya. Wa ba'dun nasi ma auqa'ahum fil kufri illa hadha. Kai wasu mutane fa babu abin da ya jefa su cikin kafirci face son zuciya. Muna ganewa? Abin da ya jefa su a kafirci shine tsantsan son zuciya. Li'anna al-hawa Tamakkana min qalbihi wa malaka alaihi aqtara nafsihi. Haka ne ko? Domin son rai, tamakkana min qalbihi. Son rai ya mamaye zuciyarsa. Son zuciya, son rai ya mamaye kowane gefe na cikin ransa. To idan aka wayi gari bawa son rai ya riga ya kama shi ta kowane gefe, son rai ya riga ya gama kewaye shi, fasara lahu asiran wa mawqi'an lahu fil gururi. Sai a waye gari ya zama ɗan bursuna a hannun son zuciyarsa. Idan bawa ya lalace sai ya zama kamar ɗan bursuna a wajen zuciyarsa. Ɗan bursuna yana da ‘yanci? Baya da ‘yanci ko? Sai yadda aka yi da shi. To idan bawa ya lalace zama yake yi ɗan bursuna a wajen zuciyarsa, sai yadda zuciyarsa ta ga dama ta yi da shi. Muna gane wannan? Ya zama asiran ɗaurarre ɗan bursuna, sai yadda zuciyarsa ta juya shi haka nan zai yi. Wa muki Allahu fil gururi. Son rai idan yayi wa bawa yawa sai ya afka shi cikin rudani, algurur, ya riƙa jin rudi, ya riƙa jin ya isa, ya riƙa jin rudani, rudu. Kai ko muna cikin rudu. Ana ganewa? Kar ka kai karatun nan ko ina wajen Najeriya. Eh? Wajen Najeriya. A Najeriya ne kawai za a fito a ce mun san kuna jin yunwa, mun san kuna fama da talauci, mun san ba ku da abinci, amma muna nan za mu duba mu ga yadda za mu magance matsalar ku. Wanda ya ce maka zai duba sai ka je ya siyo motar miliyan 100 yana hawa. Ba haka suke ba? Miliyan 100. Yanzu wanda aka ce mai al'ummarsa suna mutuwa da yunwa kuma ya sai motar miliyan 100 yana hawa, a ce wannan yana kan, to wani irin tunani gare shi? Eh? Saboda Allah, in dai da gaske kana so ka sama wa al'ummarka mafita, motar miliyan 100 inda za ta kai ka, ta miliyan 10 ma za ta kai ka. Haka ne? Mafi yawan manyan ƙasan nan iyakacinsu da mota gida zuwa airport. Mafi yawan manyan ƙasan nan duk wanda ya kai babba, ya kai matsayin kai ko kwamishina ma, minista, mafi yawa ba sa hawa mota daga jiha zuwa jiha. Kai malam, motar miliyan 10 misali a ƙasan nan ina ne ba za ta ba? Eh? Ya muke ganin ƙasashen Turawa a ce maka mutum babba ne a gwamnati yana hawa keke, wani yana hawa mashin, wani yana hawa public abin nan bus. Ba muna gani ba? Kuma su ma manyan ƙasan in suka je can ana gani. Yanzu ka je ka duba matsalolin nan da Najeriya ke ciki tsakanin ministoci da muke da su sama da guda 40, babu wanda babu manya-manyan jifa-jifai a hannunsa. Ko ba haka ba? Mu ɗauka muna da ministoci guda 40, kowane an ba shi ɗima-ɗiman jifa-jifai a hannunsa. Maintenance ɗinsu kuɗin gwamnati, mansu kuɗin gwamnati, gyaransu kuɗin gwamnati. Ka koma ka ga gwamnoni, wani sai ka gan shi da mota 30 yana yawo. Ba haka suke yi ba? Duk wannan fa a babu kuɗi ake yin su. Bi ma'ana abin da masu son zuciya suke son gaya mana a Najeriya, babu kuɗin da za mu tausaya maku, amma muna da kuɗin facaka, muna da na wadaƙa, amma ba mu da na wanda za mu tausaya muku. Naira miliyan 100 da aka sai mota wani yana yawo ya isa a yi asibiti a ceci rayukan mutane a ƙauye. Eh? Ka duba ƙasashen da suka ci masa irin ƙasa, kana da kilomita 20, 30 sai ka hangi mota irin ta motar nema, motar jin kai, motan kwashe gawa idan an yi haɗari da sauransu, motan kashe wuta. A nan fa aka yi haɗari tsakanin abin nan Igan da ina ne? A nan da ya jihar Naija Ana ji ana gani sama da mutum 40 suka ƙone. Ɗazu nake jin mutum 48. Gaba ɗaya suka ƙone ƙurmus. Wace hanya za a bi a kai musu gudunmuwa? Babu. Daga nan zuwa Kaduna, daga Abuja zuwa Kaduna, hanya ta lalace. Idan mota ta yi kwanciyar magirbi bisa hanya, wallahi sai mutane su kwana a wurin. Eh? Kwanan bayan mun fito da sassafe, mun yi sammako, mun yi taro, muna tashi daga hotel muka ce mu yi asubanci yadda za mu taho Abuja da wuri. Aiko da muka yi asubancin nan sai da muka gwammace dama mun yi kwanciyar mu. Muka zo muka shiga hanya inda aka karce din ma ta cika da tireloli, wata na kallon gabas, wata na kallon yamma. Me ya faru ma baka sani ba, sai kai tafiya a kafa mai nisa sai ka gano ashe mota ce ta faɗi. Duk shekara a budget, don Allah ku je ku karanta budget ɗin Najeriya, duka an ware kuɗin siyan krem krem, manya-manyan motocin da za su iya cire mota in duk an ware kuɗin. Wannan da ke kan kujera shi ya canye kuɗin. Ko ba gane ba? Ko dai kujerar shugaban ƙasa ko kujerar gwamna, amma dai wannan da ke kan kujera kuɗin na hannunsa, amma an cire kuɗin a budget. Amma ba mota ko ɗaya daga nan har Kaduna ba ka ganin mota da za ta iya cire. Idan mota ta faɗi a hanya a janye ta matafiya su wuce, a'a, tunda dai ta faɗi sai dai su yi fakin su kwana a wurin. Rayuwarsu na cikin haɗari saboda 'yan bindiga na iya bullowa ko da wani lokaci. Ko ba haka ba? Ba wutar lantarki, ba abinci. Amma ana cikin haka sama da minista 40, kowane yana da ɗuma-ɗuman jifa-jifai. Wallahi dole ko mun ƙi ko mun so, ba mu san ranar ba, amma wallahi akwai ranar da waɗannan yaran za su ture ku daga kujerar mulki. Ranar na zuwa, ba mu santa ba, amma wallahi tana zuwa. Zalunci bai ɗorewa, bai ɗorewa. Ba wani abin da za a ba da uzuri. Ina yake? Abin da zai baka mamaki, malamin addini saboda rashin tsoron Allah yana kare waɗannan mutanen. Wallahi idan na ga malamin addini yana kare waɗannan mutanen, wallahi kunya yake bani. Ni kaina kunya nake ji. Ana ganewa? Kunya nake ji. Ban kai ka nesa ba, ka ɗauka daga gwamnatin Buhari zuwa yanzu babu lokacin da aka ci mutuncin ɗan adam irin wannan lokaci guda biyu. Aka wulaƙanta ɗan adam, aka talauta shi, aka tozarta shi, aka wulaƙanta ɗan adam da sunan ana mulki. ‘Ya'yansu na fantamawa. Ɗazun nan ina karanta wani report, wasu ‘yan abubuwan da ba su wuce ƙyale-ƙyale ba, matar shugaban ƙasa ta ɓannatar da sama da miliyan 250. Wasu ‘yan abubuwa ƙanana, bai wuce bukin ranar ‘yanci, bukin ranar kaza, irin cikin ɗan lokaci an lissafa ta ɓannatar da kuɗin da ya fi miliyan 250. A fa'a haka ana ce ma ƙasar ba ta da kuɗi, bi ma'ana babu kuɗin da za a yi muku asibiti saboda son zuciya, ba kuɗin da za a kula da ku, amma ana da kuɗin wadaƙa. Shi ne magana. Shi ne magana. So don haka duk abin da ake yi al'umma suna gani kuma Allah yana gani. Ko ba haka ba? Allah yana gani. Yanzu ka ji abin da ya faru a jihar Borno. Dam ya ɓalle, kana bacci a gidanka sai ka ga ruwa yana neman shanye gidanka. Ka duba yadda ake ɗauke bayan Allah. In ba daga baya-bayan nan ba, ba a hangi hukumar agaji ba sai daga baya-bayan nan. Jama'a, wannan fa jiha ce ta gwamnan da nan na san duk ana kyautata masa zato. Wallahi ina faɗin wannan ne wa ma shahidna illa bima alimna. Ni dai a fahimta ta duk Najeriya a gwamnoni ba kaman gwamna Babagana Umara Zulum, ba kaman shi a wajen kula da al'ummarsa. Ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, ba sau 10 ba, za ka ga yana rabawa al'ummarsa abinci. Ban san wani gwamna da ya kai shi rabawa al'umma abinci ba.
Wanda ya damu da al'ummarsa kamar gwamna Zulum. Yana da ƙoƙari. To amma dubi yanzu abin da ya zo faru, wanda wannan kowa ya san ƙaddara ce da jarabawa da Allah ya kawo mutanen jihar Borno. Muna fata Allah ya sa su ci wannan jarabawa. Allah ya sa su ci wannan jarabawa. Wannan hali da suka shiga Allah ya yaye masu. Da fatan jihohi za a kai gudunmuwa, ba sanya idanu za a yi ba. Kamata ya a tada jirage, a tada jiragen ruwa, a tada jiragen sama, a tada motocin ceto da jin kai, a ce tuni suna wannan jiha. Haka ya kamata a tashi tsaye. Abin ya fi ƙarfin gwamnan, wallahi abin ya fi ƙarfinsa, ba ya iyawa. Abu ne aka tashi da shi ba zato ba tsammani, kuma har cikin gari, tunda an ce fadar shehu ma, shehun Borno, shi ma cikin ruwa take tsamo-tsamo, gidan gwamnatin ma cikin ruwa yake tsamo-tsamo. Wayanda suke can suna mana magana cewa ko ina ruwa ne walale. To wannan jarabawa ce daga Allah. Gwamna ne mai ƙoƙari, muna roƙon Allah ta'ala ya taimake shi, ya ba shi iko da hanyar da zai warware wannan matsala. Wannan matsala ce kuma zai yi kyau al'umman musulmi daga sauran jihohi a samu wata hanya na tara taimakon gaggawa a je a taimaka musu. Yanzu wanda ya baro gidansa yau, ina jin wani yana ce ma wani, ka kulle shagon nan ka zo mu tafi, a samu watsi da rai, ya bar shagon kawai. An kwashe mutum a gidansa, ba a kwashe gado ba, ba katifa. Kaga suna buƙatar shimfiɗa musamman da damuna, suna buƙatar gudunmuwa daban-daban. Gwamnati ta yi nata, mu ma al'umma a babin jin kai da imani da ƴan uwantaka. To da za a samu tsari a haɗa gudunmuwa, kada mu rena, mu aika wa mutanen jihar Borno. Ƴan uwanmu ne a addini, jarabawa ce Allah ya jarabce su da ita. Wannan ambaliyar ruwa, waɗanda suke wurin da ni wanda ne magana da su suka ce ba su taɓa ganin ruwa haka ba masu. Kawai ruwa ne, dam ya ɓalle, ruwa ya mamaye gari. Domin san yadda yanayin ƙasar mu take. Yanzu za a kama mitin mitin, yanzu wanda ya shiga wannan hali mitin yake buƙata ko a tashi tsaye a taimake shi. Eh? Emergency, to ai mu emergency a mace yake a ƙasar. An lura? Duka wannan ana ware kuɗin da za a yi wannan. Amma abin da ya kashe ƙasarmu babba shine son zuciya. Shine son zuciya. Ina jin daɗi idan na ga gwamna mai kula da al'ummarsa. Ana ganewa? A samu gwamna yana da tausayin al'ummarsa. Ni abin da ya fi bani sha'awa a wurin mai mulki shine bibiya. Bibiya. Kwanan bayan nan nake mana bayanin gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Ƙauran Gwandu. Wani abu da ya bani sha'awa. An zo ana masa tsifata irin yadda ake a Zamfara. An buɗe wuri ana tsintar zinari da sauransu. 'Yan ƙasashe daban-daban, mutane daban-daban, 'yan ƙasashe, 'yan Ghana, 'yan ina ne. Da ya gano sai da ya shiga gurin da ƙafarsa ba labari ba. Tun ana tafiya da mota sai da ya sauka ya hau mashin. Sai da ya ga abin da ake ce ya kori kowa, duk wanda zai ya zo ya yi ƙarƙashin gwamnati. Wallahi in bai yi haka ba, wata rana sai jiharsa ta koma irin Zamfara. Ko ba haka ba? Ai da haka ake farawa. Bai wuce son duniya ba ya haifar da wannan fitinar. Son rai. To da haka yana daga cikin gwamnoni da suke bibiya, gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Ƙauran Gwandu. Gwamnan Jigawa, idan za ku iya tunawa, akwai lokacin da ya ba da aiki. Ba a yi aikin da kyau ba, ya zo an gan shi a social media yana faɗa ga ɗan kwangilan da ya ba aikin, kuma yana siffanta shi da cin amana. Gwamnan Jigawa, ban san sunan shi ba, ban riƙe sunan shi ba. Eh, ko san ba zan riƙe su amma dai abin da ya yi a matsayinsa na shugaba, ba wai ka zauna a ofis ba ka ce a je a gina abu kaza, ya kamata ka je ka gani. Ana gane wannan? Ka je ka gani me ake yi. Matsalar da aka samu kenan lokacin Buhari. Wannan hanyar ba sai da aka ce an gama ta ba by 98%. Aka faɗa mashi wai an gama hanyar Kaduna. A rana in ka tsaya wannan hanyar Kaduna zuwa Abuja sai ka ƙirga sama da tirela 1,000 da ta wuce. Sama da tirela 1,000, ina gaya ma, a rana guda. Yadda hanyar nan take busy 24 hours. Amma yanzu sai kai awa 4 baka je Kaduna ba saboda ramuka.
In baka fashe taya ba, in baka faɗa rami ba, sai kai awa 4. Abinda za a kashe, kamar yadda suka yi magana cewa wai sai an biliyon 1 bayan da an biya. In ma za a ƙara biliyon 1, a ƙara ɗaya a gama, maimakon a je a kwashe tiriliyon 15 a yi wata hanya a wani wuri. Ko ba haka ba? Tunda ai bai yiwuwa wasu mutane kaɗai a keɓe su da sama da rabin budget su kaɗai, ba daidai ba ne. Gwamnati ce ta koma hannun marasa kunya, su ba sa jin kunya su nuna bambanci. Wannan shine, ba su kunya nuna bambanci. Duk da kuma a wasu gefe in za ka yi adalci, wallahi gara kuma su waɗannan da kake gani ko sun yi abubuwa da yawa da suka fi na lokacin Buhari. Su gara yanzu wayannan ma ana raba, kuna ga ana raba dawa ai ko? In sako kun taɓa gani ba. Ana raba shinkafa 25 kg. Shi lokacin Buhari ko mutuwa za a yi ba a raba komi. Ko kun lura? Lokacin Buhari ko mutuwa za ku yi ba a raba muku komi, sai dai ku mutu. Kamar abin da gangan aka yi shi da gayya. Wallahi ina mamakin wanda za a ba dukiya al'umma ya riƙe ki taimaka musu. Ni za kai da ita? Yau ko zama kai gwamna ka ba mutane abinci, yau ka zama gwamna ka taimaki mutane da abinci, ya fi zama alheri akan ka gina musu titi. Ko baka gane ba? Akan ka gina musu titi. To kaji, ka je ka duba wannan tambareren asibiti lokacin soja wanda Maryam Abacha, Allah ya saka mata da alkhairi, wannan National Hospital da suka yi tunani aka yi shi. Nan ne nake faɗa ko wurin sallah ne, 12 dare ina da yarinya mai gudawa, irin amai da gudawa. Ko da aka nuna min yarinya na ga ta fita hayyacin ta galabaitan da ba ta ma iya, bata ma san ma ina ma take ba. Da ce a wannan tuntuni ya kamata asibiti za a yi da ita. Muka rugo asibitin Maitama fa a birnin Abuja, wai babu gadon da za a kwantar da mara lafiya. Asibitin Maitama ba gadon da za a kwantar da mara lafiya. Aka ce to ko ina ma a sa ta a yi mata maganin mana, a dai kula da ita tunda tana cikin wani hali. Aka yi ta kiran likita a waya, da kira aka samo likitan ta zo. Asibiti a Maitama birnin Abuja. Ina ga wanda suke ƙauye, badalla ya fahimci karatu. Ina ga na ƙauye. Ƙarshe dai muka ɓata minti 30 zuwa awa 1. Sai aka ce a bar wannan a je asibitin Zone 3, nan Zone 3 General, nan Zone 3. Haka na bugo mota aka sake zuwa Zone 3. Yadda ka san wani wurin da ba asibiti ba, shiru. Ina gaya ma shiru. Haka muka yi, duk wanda ka tuntuba sai dan tashi a bacci je ka can. Haka suke yi. Wanda muka je ɓangaren yaran mu muka tashe ta a bacci. Wallahi al'azim mu muka tashe ta a bacci. Ta ce to ba da wuri, amma bari ta nemo likita. Sai da ta miss call ya kai 7 zuwa 10, likita bai ɗauka ba. Wai likita ake kira waya, ina wanda yake night duty, ina wanda yake safe, ina wanda yake dare, ina wanda yake kaza. Aka yi ta kira. Na ce kai mu bar nan wurin. Muka buga sai National Hospital. To can ne aka dan samu likita ɗaya can ɗaya can. Amma duk abin da za a yi maka sai ka siyo, kai za ka siyo sirinji, kai za ka siyo ledan ma da zai sa a hannu ya aiki irin wannan. To sai ka siyo. Ko yau sai da na sai kwali 2. Ko me zai yi kai za ka saya. Ruwan da za a sa a cikin daren na aka ci gaba da ina tsaye haka har gari ya waye. Wannan fa su gwamnatin ba su suka yi asibitin ba, waɗannan maintenance ne kawai ya gagare su, da providing likitoci ya gagare su. Ina ga waɗanda su suka gina kuma lokacin soja. Na yi magana ku ce demokaradiyya, roman demokaradiyya, romo ka ji makareta. To in dai wannan ne romo, bi isa haza tir da wannan roman wallahi. Wannan da ni ya faru ina baka labari, kuma ni wannan ba shine karo na farko ba. Ka dai san idan yanayi ya kai ka National Hospital sai dai jarabawa, saboda kai kaɗai ne ba za a cinikinka ba, amma komi menene kuɗi ne. Haka ƙasar mu take. Ina maka maganan babban birnin Abuja na Najeriya.
Ina ga wanda suke jihohi? Eh? Don haka muna cikin wani irin yanayi, son rai ya riga ya kashe ƙasar fiye da ba ka tsammani. Kuma wai wannan abin da muke zuwa ma mu faɗi abin da ya faru, yanzu wannan abin da ya faru da ni wai laifi ne in faɗe shi? Sai a ce ai bai daga cikin hikimar wa'azi. To da Allah gafarta malam, ya hikimar wa'azi take? Ba a yi ba ne? Eh? Abin da ya faru bai faru ba ne? To kuma an faɗi abin da ya faru shine ba hikima ba. Me hikima? Hakimu? Ko ba haka ba? Zo ka gaya mana me hikima. Al'umma, ka zo ka ga mutum ƙiri-ƙiri ana kallonsa zai mutu, ba abin da za a yi masa.
Malam, ranar Alhamis ɗin nan an ma yarinya ta aiki. Suka ce aiki za a yi emergency. Na ba da kuɗin kafin sallar magariba, amma wallahi sai ƙarfe 9 da wani abu na dare aka yi.
Za a yi ta sa lokaci ne, kam ta'ilu wala tafi, ko haka ba? Za a yi ta sa lokaci ne ana ɗagawa. Ka je ka ga yadda mata masu haihuwa suke shan wahala. Idan abun bai kama ka ka je asibiti ba, ba za ka san cewa health sector ya lalace ba. Sai wani abu ya same ka, ka je asibiti, za ka gane me ake magana. To kowane gefe ka je haka ne, kowane gefe ka je haka ne. Mun tura yara za su police college. Yaranmu duk suna da takardu masu kyau, duk sun shiga da himma da niyya mai kyau. Na aka sa yara wai tsawonsu bai kai ba. Na duba na ga wannan dai akwai 'yan sandan da yawa ya fi wannan yaro ya fi su tsawo, amma ka ce tsawon shi bai kai ba. Ko shin dalili? Daga baya sai suka turo mana text cewa waɗanda tsawon su bai kai ba ana neman su a Wudil. Muka tura yara Wudil suka tafi. Aka zo yaro ya kira ya ce, baba, nan wurin fa ba magana ake ta tsawo ko magana ta, a'a, wasu mutane ake aikowa wanda ma tun da muke jarabawa mu taɓa ganin su ba sai yau. Su ne suke wucewa, mu kuma dai ga mu tsaye, maganan mu ma ba a yi. Kuma ka sa mutane na ta kashe kuɗi su sai takalmin roba fari, farar riga, kamar da gaske zai yi abun ne bisa tsari. Wato duniya tana kallon yana bin tsari. Kai, ɗan Najeriya, ɗan Najeriya bala'i ne. Yana nuna wa duniya cewa ga process ana bi, amma hakikatan ya riga gama abin da zai yi. Wallahi ba yadda za a yi ƙasar mu ta kyautatu, ba yadda za a yi in dai ba a fidda son zuciya ba. Kuma ba fata muke yi ba. Waɗanda suke wannan zaluncin a Najeriya sai sun nemi gurbin da za su zauna su sha ruwa ya gagare su. Lokaci yana zuwa. Shi yasa wanda bai ji bari ba zai ji wayo Allah. Zai ji. Wai in an faɗa abin da yake waƙi'i, wai sai a ce ana zuga mutane. Ba zuga mutane, ana faɗa muku yanayi ne. Yunwa, talauci, rashin tsaro. Babu tsaro hakikatan. Kuma wannan abin mafi yawa arewa kaɗai yake faruwa. Wannan abu yana mana baƙin ciki hakikatan. So don haka Allah muke roƙo ya gyara ainihin zuciyarmu. So sai ke cewa shi mu wal insanu laysa lahu qalbani, mutum fa baya da zuciya biyu fi jawfihi, a cikin sa. Fa imma an yuti rabbahu, wallahi ko dai mutum yawa ubangijinsa da'a, ya bi Allah sau da kafa, wa imma an yuti nafsahu, ko ya bi zuciyarsa. Ba zuciya ke cewa ka kwashe kuɗi ba, ko ba haka ba? Ba ita ke cewa ka yadda ka ga dama ba. Imma an yuti nafsahu wa imma an yuti rabbahu, ko dai wa ubangijinsa biyayya ko wa zuciyarsa biyayya. Wa imma an yuti nafsahu wa hawahu wa shaytanahu, ko ya biyayya ga san zuciyarsa da ainihin shaytaninsa. To kaji, wannan ita ce damuwar mu jama'a a Najeriya, son rai, son zuciya, kuma kowane gefe, hatta a cikin addini, hatta a cikin addini. Yau fa an wayi gari malamin addini ya ƙi faɗar gaskiya, Wai so yake ya hana mai faɗin gaskiya faɗar gaskiya, ko dai da sunan ƙungiya ko da sunan ya isa ya hana wani ma magana. Ba shine halin da aka dosa ba? Wannan magana da ka ji ana faɗa, wai mutum wai ka zo ka ce wai ana gaba da Muslim Muslim, wai masu gaba da Muslim Muslim ne suka ƙara kuɗin mai. Ya kamata in mutum zai yi magana ya dubi Ubangiji yana kallonsa, kuma al'umma tana da hankali. Wato waɗanda suke gaba da Muslim Muslim su ne suka ƙara kuɗin mai, kenan 'yan jam'iyyar adawa ne suka ƙara, ko ba haka ba? Eh? Idan mutum bai yi wannan Muslim Muslim ɗin ba fa, haka mai kallon ka ba kafiri. Yanzu ba a daina addu'a ba, ya Allah karya masu ƙiyayya da Muslim Muslim. Yanzu wannan Muslim Muslim wanda ba tsaro ciki, Muslim Muslim da ya zo da yunwa da talauci da bala'i da masifa da fatara da rashin kan gado, shine kake karewa har kana roƙon Allah ya karya maƙiyan wannan tsarin. Wannan zaluncin ne kake so Allah ya karya maƙiyansa? Koko yaya abin yake? Me mutum yake so ya faɗa? Nawa za a baka? In kuɗi za a baka, in girma za a baka, akwai mai iya girmama ka banda Ubangijinka? Ya ayyuhal insanu ma garraka bi rabbikal karim allazi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayyi suratin ma sha'a rakkabak. Yanzu don girman Allah akwai mai iya fitowa ya ce ƙasar nan tana lafiya? Wane gefe? Idan Najeriya tana lafiya a wane gefe? Hatta addini a Najeriya al'amura ba daidai suke tafiya ba. Tafiyar addini kanta akwai matsala. Son zuciya ya yawa a ciki. Wasu dai suna bi ne kawai don tsoro, koko suna bi ne don ba yadda suka iya, amma sun san ba daidai ake yi ba. Addinin ma, tafiya addini bil ahara ka ce tafiyar sunna. Ai ba sai ka je nesa ba, ka ɗauko daga shaggumi. Sai ka ga rayuwar shaggumi ta yi nan, su kuma na yau rayuwar su ta yi me? Ta yi nan wurin. Kuma a ce haka a daidai ake. To dai mu sani ana cikin son rai. Eh, to kaji mun mayar da addini kasuwanci. Ko ba haka ba? Mun mayar da addini kasuwanci. 'Yan siyasa ba su da jama'a, malamai da sarakuna suke da jama'a. Don haka sai a kira ka a matsayinka na malami, aka san kai ne shugaban wata ƙungiya, a baka abin da za a baka, ka ɗauki al'ummar ka ka antaya musu. Ko ba haka ba? A hana su asibiti, a hana su abinci, a hana su ruwa, a hana su tsaro, a hana su zaman lafiya. Da riƙa ce musu ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Ya kamata a duba, a duba lamarin nan. Idan an yi abin kirki jama'a, wallahi duk wanda ya abin kirki muna faɗa. Da Ramadan na yi bayani kan abin da aka yi na kyautawa. Lokacin azumin Ramadan da aka shiga matsananciyar yunwa, babu ko shakka shugaban ƙasa ya ba da umarni an yi rabon abinci, kuma kyakkyawan rabon abinci. An raba siga mai kyau, an raba man gyaɗa mai kyau, an raba shinkafa mai kyau, kuma rabo irin wanda ya dace. Ni kaina na san masallatai da aka ɗauki wani masallaci aka ba su buhu 50 na shinkafa. Wasu masallacin an ba su buhu 20, wasu an ba su buhu 10 da katan-katan na mai. Kuma a lokacin mun fito mun ma shugaban ƙasa addu'a, mun yaba, kuma mun kira gare shi cewa wannan aikin da aka ɗauko na taimakon al'umma da tausayi a ci gaba da shi, na tausaya wa jama'a. Inda aka yi alheri muna faɗi, amma fa malam in an ƙara kuɗin mai kuma ba shiru za mu ba, ko ba haka ba? A to an ƙara kuɗin mai kuma ya an ɓata, an ɓata, an biye da sharri. Eh, amma an raba abinci lokacin Ramadan. Kuma a yanzu wallahi ana ba da shinkafa 25 me yake kg da tambarin gwamnati ana yi, sai dai 25 bene da kg bai kai al'umma, ba shine hallo na matsala ba. E ko ba haka ba? Wannan subsidin da aka cire in ba a dawo da shi ba, ba yadda za al'umma ta samu sauƙi.
Ina gaya maka wani duk dubarar da za a yi, domin yau yanzu ba satin can aka ƙara kuɗin mai ba, to daga shine halal, abinda bai faɗo hannuna ba, wai shi wannan ba halal ne ba. Jama'a mu lura, kowa abin da ya ga dama yake yi. Mu je fa innal muttabi'a lil hawa, wanda yake bin son zuciya, ya qasu qalbahu, zuciyarsa tana ƙeƙeshewa. Wa idza qasal qalb, idan zuciya ta ƙeƙeshe, istahana bi dhunub, sai kaga yana wasa, yana kallon zunubi ba komi ba, wala afam, da laifi. Kamar yadda aka samu hadisi daga Abdullahi dan Mas'udu, Allah ya kara masa yadda, daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa innal mu'mina, Annabi ya ce lallai mumini, haka ne, man yara dhunubahu ka annahu qa'idun tahta jabalin, mumini yana kallon zunubinsa kamar yana tsaye ƙarƙashin dutse.
Yanzu nan ba masallaci yana rufe da mu ba? Mumini yana kallon zunubinsa kamar nan dutse ne a samansa, yana gab da ya faɗo ya halaka shi. Kenan mumini yana cikin tsoron me? Zunubansa. Haka mumini yake. Yana kallon zunubansa ka annahu qa'idun tahta jabal, kamar yana zaune ko yana tsugune ƙarƙashin wani ƙaton dutse, ya khafu an yaqa alaihi, yana tsoron kada dutsen ya faɗo mai. Haka mumini yake da zunubi. Yana tsoron kada zunubi yayi mai ya danne shi. Wa innal fajira, shi ko wato fajiri mutumin wofi, haka ne ko? Yara zunubahu, yana kallon zunubinsa ka zubabin, haka ne? Kamar ɗan ƙuda ne kawai, marra ala anfihi, kamar ƙuda ne da ya zo wuce ta hanci. Eh? Malam, idan ka ga yadda ake kashe kuɗin ƙasan nan Najeriya, mutum ya ɗebi kuɗin al'umma baya kallon alƙiyama, abin da ke gaban shi kawai rayuwa. Kuma abin da ni ya fi damu na ya fi ban tsoro, mafi yawan masu kwashe dukiya al'umma a Najeriya wanda suka ba shekara 60 baya ne. Ana ganewa? Shekara 60. Sai a kawo shi kotu ya kama cewa lafiya. Da ba aka sake ba. Eh? Haka suke Najeriya. Kuma shikenan sai a zo ana shari'a sai mutum a ce wa ya faɗi. Eh? Ya faɗi. Shikenan sai wani mai babbaƙun kaya tashi ya ce to wanda nake wakilta ciwon shi ya tashi. A to shikenan. To dama alƙali ya san za a yi. Gaba gaba. Shugaban ɗan sanda ya san za a yi. Amma kowa in ya zo sai ya ɗaura fuska kawai bai san da maganar ba. Shikenan. Eh? Sai a ce ya faɗi. Ya suma shi kuma ya ta kyarma. An faɗa mai da zai yi. Sai a ce a nemo mota a fidda shi waje, in ba haka ba zai mutu. A to. Don Allah irin wannan mutum mai muke so yi in ba mutu ba? Eh? Sai a daina magana kan kuɗin al'umma da ke mutuwa da yunwa da ciwo, sai a koma ceton ran wannan. Ni abin da ke ban mamaki, wai mutanen nan me suka ɗauke mu? Eh? Da Allah ya sa matasa suna natsuwa, sai mu gaya wa matasa abin da ya kamata. Yan ba su da natsuwa. Matasa za su natsu, akwai hanyoyi da ake bi. Ƙwarai kuwa. Kwanan baya an kira ni wani ba da shawara irin wannan, wai ba a gaya wa talaka. In ana gaya wa talaka irin wannan za a samu matsala. Ina jin nan ne ko? Na ba da shawara na ce mutanen Zamfara da mutanen Sokoto da duk inda ake fama da fitina, duka daga local government ɗinsu da suke fama gaba ɗaya su ɗebo 'ya'yansu da matansu dawo gidan gwamnati su tare, domin nan ke da tsaro. Gidan gwamnati ba gidan baban gwamna ba ne, na mutanen nan ne, komi nasu ne. Duk wanda ya ji bayan gida ya je toilet ɗin gwamna yi. Wallahi jama'a ba a sati sai an nemi solution. Eh? Mutanen yankin Sabon Birni yake ko? Inda ake kashe-kashen na a Sokoto, gaba ɗaya mutanen Sabon Birni duk su taso su dawo gidan gwamna. Ya ku a ranka daɗe mun ganan ke da tsaro can. Wallahi jama'a ba abun dariya ba ne. Mutanen Zamfara duk su dawo gidan gwamnati su tare. Gidan gwamna ce a'a mun ganan ke da tsaro tun da kai babanmu ne, baban kowa ne, mun zo gidan babanmu. Idan abubuwa sun gyaru ma koma, mu ma ba mu son zaman nan, amma a bari su gyaru tuko, ga mu a nan yanzu. Ka gani za a ɗau mataki ko ba za a ɗauka ba? A ce kamar local government 3 zuwa 4 duk su tare gidanka. Kuma su ci su sha dole, ta kuɗin su ne. Yaya? Dole a yi wani abu.
Wani ya kira ne ya ce don Allah ka daina gaya wa mutane. Wai ka daina gaya wa mutane haka. Ni ce ah, ai ɗaurowa ta yi. Aka ɗaura mai ɗauri. Ko ba haka ba? Ta ɗauro ne. Da can sun zo. Yanzu ma lokaci ne na su zo. Da haka kawai ni fahimta ta kenan. Duk su taru su tare gidan gwamnati. Iyakarta ko su je farfajiyar majalisa ta jiha su yi zaune. Ai ta zubar da bola, ai ta fitsari ana bayan gida, duk a lalata wurin. Wallahi dole a ɗau mataki. Dole. Wai ana zuga mutane. A to ba dole a zuga su ba tunda sun shiga wahala. Allah ka gyara zuciyarmu. So don haka mutumin kirki yana ganin girman laifinsa, yana ganin laifinsa na iya danne shi. Mutumin wofi yana ganin laifinsa kamar ƙuda ne yana ɗan shigan mai hanci yana kakkaɓewa, bai ganin laifinsa kamar yayi wani abu. Kawai ƙuda ne ya zo faƙala bihi haka za ya mai haka. Ba haka muke ba? In ƙuda ya zo to kowane haka yake ganin laifinsa. Idan manzo sallallahu alaihi wasallam zai gaya maka cewa duk wata ƙwandala da take hannunka ranar tashin alkiyama sai Allah ya tambaye ka min aina tasabahu, ina ka samo ta, wa fima anfaqa, ta ina ka kashe, eh ina ka samo, a ina ka kashe, za a tambaye ka. Yanzu me za ka faɗa? Eh, me za ka faɗi? Duk wata hanya da baka tsammani an bi wajen danna al'umma. Allah ta'ala ya gyara zuciyarmu. Allah ka gyara zuciyarmu. Babu ko shakka muna jajantawa matuƙa, muna ƙara jajantawa, muna jaje ga 'yan uwanmu al'ummar jihar Borno. Wannan ibtila'i da ya same su na ambaliyar ruwa, Allah muke roƙo ya kawo sauƙi. Allah ya ba su ikon cin wannan jarabawa. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba 'yan uwanmu na jihar Borno, Allah ka ba su mafita. Allah ka ba su mafita daga wurinka. Ya Allah ka kawo musu ɗauki daga wurinka. Ya Allah ka kawo musu taimako daga cikin taimakonka ya Allah. Waɗanda suka rasa rayukansu dalilin wannan ibtila'i, Allah ka ji kansu da rahama. Waɗanda kuma suka samu raunuka, muna roƙon Allah ta'ala ya ba su lafiya. Waɗanda suka rasa dukiya dalilin wannan ibtila'i, Allah ka maida musu da mafi alkhairi. Ƙoƙarin da gwamna yake yi na wannan jiha, wanda al'umma ta shaida shi a matsayin gwarzo mai ƙoƙari jajirtacce, muna roƙon Allah ta'ala ya ba shi dubaru da basira da hanyoyin da zai bi don warware wannan matsala. Allah ka ba mu iko mu ma mu iya kai musu wata gudunmuwa ko da ta addu'a ce. Sauran jihohi da aka samu matsala ta ambaliyar ruwa a matsayin fitina da jarabawa, Allah ta'ala muke roƙo ya kawo mafita. Har yanzu akwai wuraren da suke fama da rashin ruwa, Allah muke roƙo ya kawo musu ruwa mai albarka. Waɗanda kuma suka samu amfanin gona yayi, Allah ka sa albarka a ciki. Ba za mu gushe ba muna cewa shugabannin ƙasa Allah ya shirye su, Allah ka shirye su, Allah ka gyara zuciyarsu, Allah ka yi riƙo da hannunsu zuwa ga yin daidai, ka tsare su daga zamewa. Wannan zalunci da suke mana ba dare ba rana, Allah ka shirye su, Allah ka ba su ikon gyarawa. Duk yadda za a je a dawo dai za mu yi addu'a Allah shirye ku ne. Eh, addu'a da za mu yi Allah ya shirye ku ne. Haka za mu ci gaba da yi. Allah muke roƙo ka zaunar da ƙasar mu lafiya ya Allah. Wannan fitina da ake fama da ita ta 'yan bindiga, Allah ka kawo maslaha. Allah ka kawo yadda za a warware ta cikin sauƙi. Allah ka kawo ƙarshen wannan masifa. Allah ka kawo ƙarshen wannan fitina, ka zaunar da mu lafiya. Insha Allah za mu tsaya nan. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barakallahu fi.